نبرات شعري سطرت بمداد حبري والقلم، فيضا من الحزن الذي يغشى النفوس مع الألم. نبرات شعري سطرت بمداد حبري والقلم، فيضا من الحزن الذي يغشى النفوس مع الألم. فتجاوبت عيناي مع قلمي فسال الدمع دم، مما جرى لك أمة التوحيد سيدة الأمم. عاثت بأرضك ثلة جعلوا الفساد لهم قيم.
To. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Masu kallonmu da kuma sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan shine darasi namu na 32 a jerin darussan da muke gabatarwa ƙarƙashin wannan shiri mai taken sanin makama don kyautata makoma. A darasinmu da i gabata mun yi bayanin yadda matsayin mace yake a jahiliyar Larabawa, kuma a yanayin wannan bayani da muke muka shigar da bayanin yadda musulunci ya yi ma mace gata, ya ‘yantar da ita, ya kuɓutar da ita, ya ɗaukaka ta, ya ba ta mutunci da girma, ya yi mata alfarma. Duk da dai ba a faɗaɗa bayani ba domin ba fage ne na faɗaɗa bayani akan hakan ba. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, yau da gobe bi iznillahi za mu kai gabar da za mu faɗaɗa bayani akan fuskokin alfarma da fuskokin girma da fuskokin mutunci da fuskokin ‘yanci da musulunci ya tabbatar ma mace. Allah ya sa mu dace. To don haka ba tare da wato ainihin misali maimaita abin da muka yi ba, za mu cira zuwa ga wata gaba dangane da rayuwar jahiliya ta Larabawa. Wannan shine al'asabiyyar qabaliya waddamawiyya fil Arab. Asabiyanci na ƙabilanci da kuma asabiyanci akan dangantakar jini a wajen Larabawa. Abin da ake nufi da asabiya shine kishin ƙabila, kishin da i wuce gona da iri, kishi irin na zurfafawa wanda wato ya shallake hankali, da kuma kishi dangane da wato ainihin misali dangantaka ta jini. Wa kana asasuha jahiliyan tumathiluhu al-jumlatu al-ma'thura anil arab. Daga cikin irin abin da yake suranta yadda kishin ƙabilanci yake a wajen Larabawa, wato shine ƙaulin da aka ruwaito daga wajensu a zamanin jahiliya, inda suke cewa unsur akhaka zaliman aw mazluman, wai ka taimaki ɗan uwanka zaliman, azzalumi ne, aw mazluman, ko kuma shine aka zalunta. Fakanu yatanasaruna zalimina aw mazlumina. Da haka sun kasance suna yi wa junansu ɗauki, suna yi wa junansu taimako, suna yi wa junansu ajo, a yi ganganko, a yi gangami, a goyi bayan Ɗan uwa, ko da azzalimi ne ko kuma shi aka zalunta. Wannan magana tasu ta kai matuƙa wajen nuna wato ainihin misali kishin ƙabilanci. Ma'ana unsur akaka zaliman aw mazluman, ka taimaki ɗan uwanka zaliman shi i zalunci, tunda dai ɗan uwanka ne kawai ko shi yayi zalunci, faɗa ya kaure tsakaninsa da wanda ike ba ɗan uwanka ba, to kawai ka taimake shi dan ɗan uwanka ne, ɗan uwanka ne kawai ka taimake shi. Ba maganar menene haƙƙi, ba maganar shi ike kan gaskiya, ba maganar zalunci iyi, ba maganar cuta iyi, ba maganar mugunta iyi, ba maganar ƙeta ya yi. A'a, kawai ɗan uwanka ne kawai ka taimake shi. Balle kuma in ya kasance mazluman, shi aka zalunta. Wannan shine wato tsananin asabiyanci. Kawai ba maganar adalci, ba maganar wato ainihin misali haƙƙi, ba maganar girma da mutunci, ba maganar kirki. In dai ɗan uwanka ya yi zalunci, tunda dai ɗan uwanka ne, kuma wato faɗa ya kaure tsakanin ɗan uwan nan naka ko ɗan ƙabilarka da shi wancan ba ɗan ƙabilarka ba, to ka goyi bayan wato ɗan uwanka. Abin da yake gudana kenan yanzu a wannan lokaci namu, yadda shugabanci da yadda ake gudanar da ƙasa suka koma kan ƙabilanci. Wai wato ainihin misali shugaba azzalimi ne, ɓarawo ne, mugu ne, amma wai in aka fito aka faɗi cewa ga wato ainihin misali irin abin da ike wanda ike ba daidai ba, sai 'yan ƙabilansa sun san wato ainihin misali gaskiya aka faɗa, amma wai dole sai sun kare shi wannan shugaba saboda kawai ɗan ƙabilarsu ne. Yaushe ƙasa za ta gyaru da wannan? Ko irin yadda ake gina wato misali siyasa da adawa ta siyasa, kusan a irin wannan tunani ake gina ta, cewa wato misali ɗan jam'iyyarka komi rashin gaskiyarsa, duk rashin daidai da ike yi a kan kujerar shugabanci da yake kai, to kawai shi kenan ɗan jam'iyyarka ne, wajibi ne ka kare shi, wajibi ne ka kyautata shi, wajibi ne ka yi masa ado, ka suranta shi a cikin yanayi na mutumin kirki duk da lalatar da yake saboda ɗan jam'iyyar ku ne. Shi kuma wancan wanda yake ba ɗan jam'iyyar ku ba, komi nagartarsa, komi kirkinsa, ka iya ma ƙirƙirar ƙarya ka yaɓa masa, ka iya masa yarfe, ka iya masa ƙazafi don ka munanta shi, ka muzanta shi, ka walakanta shi, saboda shi ba ɗan jam'iyyarka ba ne. Wannan tunani na jahiliya a kansa aka gina irin wannan mu'amala da ake yi ta siyasar jahiliya. Allah ya sauwaƙe. Don haka wato ainihin misali ka ji yadda tsananin kishin ƙabilanci ya tsananta a al'ummar Larabawa. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, shi ne wato ainihin misali ya canja ma'anar wannan kalma tasu ta wato ainihin abin nan, unsur akhaka zaliman aw mazluman. Annabi sai ya faɗi wannan kalmar yadda ake faɗanta a jahiliya, amma sai ya ba ta ma'ana ta adalci, ya ba ta ma'ana ta mutunci, ya ba ta ma'ana ta gaskiya. Mecece ma'anar da manzon Allah ya bai ma wannan kalma? Aka tambaye shi, ya Rasulallah, wannan wanda aka zalunta abu ne a bayyane, an zalunce shi, wajibi ne a taimake shi, wajibi ne a kawo masa ɗauki, a agaje shi. Amma wanda ya yi zalunci, wani taimako shi kuma za a yi masa ya Rasulallah? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, shi ne ka hana shi zalunci, ka taimake shi.
In ka hana azzalumi zalunci, to ka taimake shi. Amma a fassara ta jahiliya, ɗan uwanka ko azzalumi ne, ka taimake shi saboda ɗan uwanka ne. Ɗan ƙabilarka ko azzalumi ne, ka taimake shi saboda ɗan ƙabilarka ne. Jahiliya kenan. Kuma wato ainihin misali akan wannan tunani akwai tunani na wato ramukon gayya, wanda ko a jahiliyar Hausa akwai wannan tunanin cewa in aka yi maka ba daidai ba, to in ka tashi ɗaukar fansa, to ka ninninka, ka yi ramukon gayya. Wai ramukon gayya ya fi gayya zafi. Ramukon gayya shine wani wato ainihin misali mawaƙin jahiliya na Larabawa yake cewa: ala la yajhalan ahadun alaina fa najhalu fawqa jahalil jahilina. Ala, ku saurara, la yajhalan ahadun alaina, kada wani yayi mana wauta. Kada wani yi mana wauta. Fa najhalu fawqa jahalil jahilina. Mu in muka tashi wauta, duk wanda ya taɓa ɗan ƙabilar mu ko wanda ya taɓa ɗan uwan mu, to mu in muka tashi ɗaukar fansa sai mun ninninka akan abin da aka yi mana. Duk wannan wato ainihin misali, wannan shine ake kira jungle justice. Wannan shine ake kira wato ainihin misali wato rayuwa irin ta dabbobi. Kawai ƙarfi shi ke ci, mai rauni ba shi da haƙƙi. Don haka survival of the fittest, wato wanda wato iya ruwa fidda kai, wanda ya iya, wanda yake da ƙarfi shi zai rayu, wanda baya da ƙarfi mai rauni za a turmushe shi kawai, wato ainihin misali ya mutu. Amma musulunci izo duk ya kawar da waɗannan abubuwa na jahiliya, ya tabbatar da adalci. Da farko in aka yi ma ta'addanci, to in za ka rama, ka rama daidai yadda aka yi maka, kada ka wuce gona da iri. Wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bihi wa la in sabartum lahuwa khairul lisabirin. In za ku ɗauki fansa, ku ɗau fansa daidai yadda aka yi muku ta'addanci, yadda aka yi muku rauni, yadda aka yi muku hari, daidai haka za ku yi, kada ku wuce gona da iri. Amma inda za ku yi haƙuri, to da wannan shi ya fi, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To don haka tunani na jahiliya da rayuwa ta jahiliya kenan dangane da abin da ya shafi asabiyanci, wato mummunan kishi, baƙin kishi irin na wato irin misali jahiliya. Kamar yadda muke ganin haifuwar irin waɗannan abubuwa na jahiliya a cikin garuruwan musulmi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka samu wai 'yan wata unguwa suna gaba da 'yan wata unguwa, kuma duk musulmi ne, za su iya kai hari duk wanda aka samu a cikin unguwan nan a kashe shi. Mun ga irin wannan a wajen wato ainihin misali 'yan daba, mun ga irin wannan a wajen matasa 'yan sara suka, mun ga irin wannan a wajen matasa 'yan kalare. Duk wannan rayuwa ce wato burbushin jahiliya ne yake dawowa a cikin al'ummarmu. Allah ya sauwaƙe. Kuma muna ji muna gani a cikin unguwanninmu ga masallatai, ga malamai, ga dattijai, ga masu hankali, ga attajirai, ga masu ilimi, amma duk irin wannan abubuwa suke gudana a cikin garuruwanmu, kuma muna da'awar musulunci. Irin wannan abu na jahiliya, irin yadda wannan abu da muke karantawa na jahiliya, muna ji muna gani yana farfadowa ko ya ma wato ainihin misali buwaya a cikin garuruwanmu, wai ba za a iya yin komai ba. Duk malaman da muke da su, duk masu iko da muke da su, duk attajirai da muke da su, ina amfanin ƙungiyoyinmu na musulunci da suke wa'azi in ba za mu iya kawar da irin waɗannan abubuwa na jahiliya a cikin al'ummarmu ba, a cikin garuruwanmu? Allah ya sauwaƙe. Wa kanar fil mujtama'il arabi tabaqatun wa buyutun tara li nafsiha fadlan ala ghairiha wa imtiyazan. Kamar yadda muke bayani lokacin da muke bayani dangane da at-tabaqat, wato caste system, wato aji-aji na mutane a al'ummar India.
Kuma na ce duk al'umma da ta kauce daga karantarwar musulunci, haka za ka ga rayuwarta ta kasance. Za a kakkasa mutane aji-aji, da 'yan ajin sama, da 'yan ajin tsakiya, da 'yan ajin ƙasa, kuma rayuwarsu duk daban-daban ce. Kamar yadda muke gani a yau, saboda raunin musulunci da raunin adalci irin na musulunci a garuruwanmu, musamman a ƙasashen musulmi, za ka ga wato ainihin misali wa'annan 'yan ajin sama asibitocinsu daban da su da iyalansu, makarantunsu daban da su da iyalansu, komai nasu, unguwanninsu ma daban da su da iyalansu. Su kuma can 'yan ajin ƙasa, su ma makarantunsu daban da su da iyalansu, irin asibitocin da suke zuwa daban da su da iyalansu, kasuwannin da suke zuwa daban da kasuwannin da wa'yancan suke zuwa, domin wa'yancan suna zuwa hamshakan supermarket ne, inda wato ainihin misali ake saya babu tai, babu ciniki, babu tai, sannan kuma ake dimbula inda ake kashe kuɗin al'umma. To haka duk inda jahiliya ta yi zama zalunci da rashin adalci na musulunci ya yi katutu, to haka za ka ga an kasa mutane kashi-kashi. Don haka a jahiliyar Larabawa haka al'amarin ya kasance. Wato ainihin misali mutane suna ganin kansu aji-aji daban-daban. Waɗansu daga cikin ƙabilun Larabawa suna da jin kai, suna ganin su waɗansu zaɓaɓɓu ne, kuma sun bambanta da sauran ƙabilu. Fatataraffa ala nasi wala tusharikuhum fi adatin kathira wa hatta fi ba'd manasikil hajj. Don haka waɗannan ƙabilun da suke jin kansu suna ware kansu, ba sa tarayya da sauran ƙabilu a cikin abubuwa na al'ada da yawa, wanda duk an yi tarayya a kan yin wannan al'adar, amma ba za su zo a haɗu da 'yan wa'yancan aji na ƙasa a yi tare ba. Hatta wato ainihin misali a wajen ibada ta hajji, ayyuka na ibada na hajji, za ka ga waɗannan ƙabilun sun tsaya a gefe, wa'yancan sun ware kansu, ba za su haɗu da sauran ƙabilun da ake ganin su ƙabilu ne maƙasƙanta ba. Fala takifu bi Arafat. Su wa'annan ƙabilun da suke jin kansu kamar Ƙuraishawa da sauransu ba sa ma zuwa su tsaya su yi tsayuwar Arfa, kwata-kwata ba sa yin tsayuwar Arfa, domin tun da tsayuwar Arfa ɗin nan rana ce guda, lokaci guda. Wannan fa muna ta bayanin nan a lokacin jahiliya ne fa. Kuma kamar yadda muka faɗa a wani darasi da i gabata, tun lokacin jahiliyan akwai irin aikin hajjin da suke yi irin na jahiliya, tunda sun yi imani su jikokin Annabi Ibrahim ne, kuma sun yadda Annabi Ibrahim ne ya gina wato ainihin misali masallacin Ka'aba, ɗakin Ka'aba, kuma sun yi imani cewa wato ainihin misali wato za su rayar da waɗannan abubuwa na gadon Annabi Ibrahim, don haka suke hajji irin nasu na jahiliya. To a hajjin nasu na jahiliya akwai tsayuwar Arfa, amma ba sa zuwa su tsaya ta a Arfa, domin tsayi in suka je Arfa wannan yana lizumta musu su je su tsaya tare da sauran jinsin mutane da sauran jinsin ƙabilun da suke ganin su makaskanta ne. Su ko da suke jin kansu ba za su je ba, don haka ma ba za su je su yi tsayuwar Arfa ba. Sannan in an kwararo daga Arfa ba za su kwararo tare da mutane ba. Shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawar da wannan. Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin Suratul Baqara yana cewa wato misali fa idza afattum min arafatin, wato in kun taho daga Arfa, ko kuma alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil Hajj wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Allah Tabaraka wa Ta'ala yayi maganan aikin hajji har ya kawo inda wato ainihin misali thumma afidu min haythu afada an-nas wastaghfirullah. Thumma afidu, sannan ku kwarara wato ainihin misali tare da mutane, yayin da mutane suka kwararo aka taho gaba ɗaya aka ɗungumo, ku ɗunguma tare da sauran mutane. Wato ma'ana kada ku ware kanku, ku Kuna jin cewa ku wasu ƙabilu ne wato maɗaukaka, ku wani jinsi ne mafifita, kamar yadda Ƙuraishawa suke yi, ba za su taho tare da mutane ba sai su ware, sai sauran mutane sun tafi, ya ku bayi, ya ayyuhan nasu, sannan kuma wato ainihin misali su ma sai su taho. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɓata wannan, ya ce ya kawar da wannan wariya, ya ce lallai du gaba ɗaya a taho, gaba ɗaya a tafi. Babu abin da zai samar da sa'ida ma ɗan adam, babu abin da zai tabbatar da wato rahama ga ɗan adam, babu abin da zai tabbatar da wato farin ciki da walwala da adalci a rayuwar ɗan adam da kara da girmama juna da mutunta juna kamar musulunci da izo daidaita halittun Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ce bambanci da fifiko kawai yana suna tabbata ne wato a wajen tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Lallai wanda ya fi ku girma a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa annasu sawasiya ka asnanil musht, wato mutane daidai wa daida suke kamar yadda haƙoran kum matajin kai, kamar yadda haƙoran kum suke daidai wa daida, haka mutane suke daidai wa daida, babu fifiko tsakanin mutane. Wanda ifi a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala wato ainihin misali shine kawai wanda ya fi kowa tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mutane wato abin nan sahabbansa wannan hatta a hajjin bankwana yana cewa la fadala li arabiyyin ala ghairi arabi, babu fifiko ga balarabe ga larabawa akan waɗanda suke ba larabawa ba. Kullukum min adam, dukkaninku daga annabi Adam kuke, wa Adam min turab, annabi Adam kuma an halicce shi ne daga turbaya, don haka dukkaninku wato ɗaya kuke. Wanda ya fi a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala shine wanda ya fi tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka wannan jahiliya ta jin kai da fifiko Allah ya kawar da ita. Amma yanzu gashi nan wato annabi misali tana kunno kai, wani jinsi na musulmi ya rinka jin cewa ya fi wani jinsi na musulmi, wata ƙabila ta musulmi ta rinka jin cewa ta fi wata ƙabila ta musulmi. Duka waɗannan wato ainihin misali jahiliya ce wadda annabi sallallahu alaihi wasallam wato ya yi tsawa a kai, kuma ya nuna duk wanda ike da'awa ta asabiyanci, ƙabilanci baya tare da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Kuma akan wannan tunani na fifikon jinsi da kuma wannan tunani na jin cewa wato abin nan wato kishi na ƙabilanci, ka taimaki ɗan uwanka ko da shi ne azzalimi. To akan irin wannan tunani wato yaƙuƙuwa suke gudana wani zubin akan abin da bai taka kara ya karya ba, sai wato a yi yaƙe-yaƙe, a yi kashe-kashe, sai da ta kai ga wato abin nan an yi shekara 40 tsakanin wata ƙabila da wata ƙabila ana yaƙi, an zubar da jini, an halakar da rayuka, an halakar da dukiyoyi, an lalata dukkan gonaki da aka dogara da su akan rayuwa ta wannan hanya. Har ma wato suna tutiya, kamar yadda wato ainihin misali wani daga cikin mawaƙan Larabawa yake cewa in ba mu sami yaƙi ba, in ma ba mu sami yaƙi, in wani bai ma kawo yaƙi wato gare mu ba, mu za mu takali yaƙin, musamman in muka samu wato ainihin misali doki ko raƙumi ɗan bana bakwai mai jin ƙarfi, don mu gwada wato ainihin misali yadda ike, ko kuma don mu gwada kaifin takobinmu da makaminmu, za mu je mu takala don mu ji daɗin amfani da wato ainihin misali makamin da muka samu, ko kuma mu ji daɗin amfani Da abin hawan da muka samu na yaƙi da sauransu. Da haka rayuwarsu in ban da yaƙi da taɓara da wato wa'yancan abubuwa na sharholiya da lalata, babu abin da wato ya mamaye rayuwar Larabawa a lokacin jahiliya. Amma musulunci ya taho duk ya kawar da wannan, kamar yadda jefi-jefi muke ba da misalai daga ayoyin Alƙur'ani ko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka ana waɗannan bayanai ne na rayuwar jahiliya kafin daga ƙarshe za mu dire akan rayuwa ta musulunci da irin abin da musulunci ya gabatar ma duniya, wato a madadin ko kuma a gurbin waɗannan rayuwa ta jahiliya. Amma jefi-jefi a bayananmu muna shigo da wato misali bayanai na matsayin musulunci akan waɗannan abubuwa na jahiliya kafin mu dangana da inda za mu yi bayani cikakke dangane da musulunci ɗin shi kansa. Wallahu ta'ala alam, wala hawla wala quwwata illa billah, wa subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
نبرات شعري سطرت بمداد حبري والقلم، فيضا من الحزن الذي يغشى النفوس مع الألم. نبرات شعري سطرت بمداد حبري والقلم، فيضا من الحزن الذي يغشى النفوس مع الألم. فتجاوبت عيناي مع قلمي فسال الدمع دم، مما جرى لك أمة التوحيد سيدة الأمم. عاثت بأرضك ثلة جعلوا الفساد لهم